Ga kanun labaran duniya. Ana ci gaba da dakon sakamakon zaɓen Edo da a Najeriya da aka gudanar jiya Asabar. Ambaliyar ruwa ta halaka mutane sama da 500 a Chadi. Gwamnatin Nijar ta ƙirƙiri kamfanoni biyu na gida domin sarrafa ma'adanin zinari da uranium. Bayan watanni 2 na jira, an sanar da sabuwar gwamnati a Faransa. To yanzu ga labaran yadda suke. Ana ci gaba da dakon sakamakon zaɓen gwamnan Edo a Najeriya wanda aka gudanar jiya Asabar. Tuni aka fara ƙirga kuri'u a mata'in rumfunan zaɓe. Yanzu hankula sun fara karkata ne kan cibiyoyin tattara sakamakon zaɓen domin tattara sakamakon a matakin ƙaramar hukuma kafin daga bisani a tafi matakin jiha. Manyan jam'iyyun siyasar jihar guda uku, PDP, APC da kuma Labour, kowannen suna son ganin ɗan takararta ya lashe wannan zaɓen. Masu sanya ido a zaɓen gwamnan na Edo a Najeriya sun ce siyan kuri'u da kuma yada labaran ƙarya sun yi tasiri matuƙa wajen ingiza jama'a fitar waƙa da kuri'a. Shugaban ƙungiyar raya demokuraɗiyya da samar da cigaba a yammacin Afirka CDD da ta sanya ido a zaɓen ta ce manyan jam'iyyun biyu da ke hamayya da juna, wato PDP da APC, dukkaninsu sun yi amfani da kuɗi wajen siyan kuri'un jama'a. Rahotanni sun ce duk da ɗimbin jami'an tsaron da aka jibge, hakan bai hana manyan jam'iyyun ba sayan kuri'u. Masu zaɓe da kuɗinsu suka tasa daga naira 5,000 zuwa 10,000. A jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin soji ta fitar da sanarwar kafa kamfanoni biyu na ƙasa, ɗaya na sarrafa albarkatun zinari, ɗayan kuma na ɓangaren da ya shafi harkar ƙarfen uranium. Kamfanonin biyu da taron ministocin da aka gudanar ranar Alhamis ya amince da su sun hada da Mazumawa National Gold Company da Timersuwa National Uranium Company. Gwamnatin ta ce an ƙirƙiri kamfanonin biyu ne na gida domin talakan Nijar su amfana da ɗimbin arzikin da Allah ya albarkaci ƙasar da shi. Wannan matakin na zuwa ne bayan da gwamnatin mulkin sojin wadda ta hamɓarar da Bazoum Muhammad ta ƙwaci wasu latutun tonon ma'adanan uranium wa kamfanin Orano da kuma kamfanin Canada Global Atomic. A Chadi, wasu sabbin alkalima da hukumar kula da ayyukan agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA ta fitar na cewa akalla mutane sama da 500 suka mutu a ƙasar sakamakon ambaliyar ruwa, yayin da wasu mutum miliyan 1.700 suka tagayyara. A cewar ofishin ayyukan jin kai, larduna 117 daga cikin larduna 125 da ƙasar ke da su ne lamarin ya shafa. Alƙaluman OCHA sun ce akwai gidaje sama da 200,000 da suka ruguje, yayin da ambaliyar ruwa ta lalata filayen noma sama da eka 300,000. Kazalika, ruwan saman da aka shafe kwanaki ana shararawa su yi kuma awon gaba da dabbobi sama da 69,000. A Uganda, ɗa ga shugaba mai ci Yoweri Museveni, wanda shine babban hafsan hafsoshin ƙasar, ya yi katobara a shafinsa na X. Janar Muhoozi ya rubuta a shafinsa na X cewa sojoji ba za su taɓa laminci farar hula ya jagoranci ƙasar ba, yayin da ya rage shekaru 2 a gudanar da babban zaɓe a ƙasar. Ana kallon Uganda a matsayin abin koyi ta fuskar demokuraɗiyya a yankin, inda 'yan ƙasar ke zaɓar mutumin da suke son ya shugabance su. 'Yan adawa a Senegal sun fice daga zauren tattaunawa kan batun shirya zaɓen 'yan majalisar dokoki da ƙasar ke shirin gudanarwa a ranar 17 ga watan Nuwamba. Ranar Asabar, ministan cikin gidan Senegal ya kirayi dukkanin jam'iyyun siyasar ƙasar domin tattauna kan batun shirya zaɓen gaggawa bayan da shugaban ƙasar Basiru Diomaye Faye ya rushe majalisar dokokin a makonnin da suka gabata. Akalla jam'iyyu 123 suka amsa goron gayyata, sai dai 'yan adawa sun fice daga zaman jim kaɗan bayan buɗe sa. Kuna sauraron waɗannan firarraki ne daga nan sashen Hausa na RFI. Gwamnatocin Amurka da wato da Jamus da Sweden sun buƙaci 'yan ƙasarsu su gaggauta ficewa daga ƙasar Lebanon a jiya Asabar, a yayin da rikicin ke ci gaba da ƙazancewa a Gabas ta Tsakiya. La'akari da yadda faɗa ke ƙara ƙazancewa tsakanin mayaƙan Hezbollah da dakaru Isra'ila, Amurka, Birtaniya da Sweden dukkanin sun buƙaci 'yan ƙasarsu da su bar ƙasar cikin gaggawa. Tun farko Sweden ce ta kira ga 'yan ƙasar da ke rayuwa a Lebanon da su gaggauta barin ƙasar gudun faɗawa cikin haɗari.
A Faransa, watanni 2.5 bayan zaɓukan 'yan majalisar dokoki, zaɓen da babu jam'iyyar da ta samu cikakken rinjaye a majalisar. A jiya Asabar aka fitar da sunayen ministocin gwamnatin Firayim Minista Michel Barnier su 39. Sabuwar gwamnatin Firayim Minista Michel Barnier da ake dangantawa da gwamnatin hannun dama ta haɗa da tsohon ɗan majalisar gurguzu Didier Migaud a matsayin ministan shari'a. An naɗa shugaban majalisar dattawa na ɓangaren Le Republicain Bruno Retailleau a muƙamin ministan cikin gida. Daga ɓangaren jam'iyyun Modem, Jean Noel Barrot a kujerar ministan harkokin waje.